Wani ya je ɗakin, wato ya ga abin da ya gani, ya dawo gida, ake tambaye sa me yafi baka sha'awa a ɗakin Allah da kaje? Sai ce na je, abin da ya fi bani sha'awa, na je na ga sallah inda ta ko ina wayin ta ake, ta ko ina wayin ta ake. Me yake nufi da wannan? Wai ya ga inda ɗakin yake a tsakiya, sai ga wani ya kallo shi nan, wani ya kallo nan, wani ya kallo shi, wani ta ko ina ma yin sallar ai. To ma'ana sai kenan. To in kuma ka shiga ɗakin, duk inda ka ga dama sai ya kalla, ko bangon gabas, ko na kudu, ko na arewa, ko na yamma. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Amma duk da haka kuma akwai gurin da ya saba da in ya shiga din kuma a nan yake yi. An gano gurin inda in ya shiga cikin tsakiyar ɗakin akwai a nan yake yi. Na'am.
وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم.
Wallahi waɗanda aka ba su littafi na Yahudawa sun tabbatar da cewa juya wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi zuwa kallon Ka'aba abu ne tabbatacce daga ubangijinsu, domin an rubuta cikin Attaura cewa annabin ƙarshen zamani zai bayyana, in ya zo zai fara kallon Baitul Maqdisi, kuma daga baya zai koma kallon Ka'aba. Dama an rubuta wannan, an ce zai yi haka. Saboda haka da ya zo yayi kuma ya tabbatar da cewa dama abin da dama sun san za a yi ne.
وما الله بغافل عما يعملون.
Allah ba marabkani ne ba gabarin abin da suke aikatawa.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك.
Wallahi ya sallallahu alaihi wasallama, da zaka zo da waɗanda aka ba su littafi da dukkanin hujja, Yahudawa ka musu dukkanin hujja kan gaskiyarka akan umarnin juyawa zuwa kallon Ka'aba, ba za su bi alƙiblarka ba dan taurin kai da kangara.
وما أنت بتابع قبلتهم.
Kai kuma ba za ka bi alƙiblarsu ba. Ma'ana wannan yankewa ce Allah yake yanke hukunci da cewa manzo Allah ba zai yi abin da suke so ba, su ma ba za su bi shi ba, za su bi masa abin da yake so ba.
وما بعضهم بتابع قبلة بعض.
Kuma shashin su ma ba zai kalli alƙiblar shashi ba, ba Yahude ba zai kalli alƙiblar ba Nasare ba, ba Nasare ma ba zai kalli alƙiblar ba Yahude ba.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Wallahi ya sallallahu alaihi wa sallama, in ka dakata shashin abin da yake na soyayyen zukatan nan nasu bayan abin da ya zo maka na ilimi, to wallahi hakika kana cikin bata mabayani inda zaka yi haka a cikin takadiri.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Waɗanda muka ba su littafi na Yahudawa suna sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama irin yadda suke sanin ‘ya'yansu da suka haifa, saboda kullum suna karanta kamannin nasa, sai sun karanta, sun karanta, sun sani, sun haddace. Saboda haka yana bayyana sai su ga dama sun san shi.
وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Wallahi wani yanki daga cikinsu suna ɓoye gaskiya na kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan sun san cewa su maƙaryata ne kan yin hakan.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Gaskiya kasantacciya ce daga Ubangijinka, kar ka zamo daga cikin masu yin shakka cikin wannan ya sallallahu alaihi wa sallam.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات.
Kowanne daga al'ummatai ina da alƙibla wadda yake fuskantar ta lokacin sallarsa, sai ku yi rige zuwa ayyukan alkhairi.
أينما تكونوا يات بكم الله جميعا.
Inda duk kuke Allah zai tattara ku baki ɗaya idan lokacin tashin ku yayi.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne kan komai.
ومن حيث خرجت كشطر المسجد الحرام.
Daga duk inda ka fita ya sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya, inda za ka yi sallah to ka juya da fuskar ka daura da ɗakin Allah mai alfarma.
وإنه للحق من ربك.
Wallahi juya wannan zuwa kallon Ka'aba gaskiya ce tabbatacciya daga mahaliccinka.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ba marafkani ne ba gaban abin da kuke aikatawa.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Daga duk inda ka fita ya sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya,